بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. صدق الله العلي العظيم. وقال الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: أنا المنذر وعلي الهادي. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Muna ƙara miƙa godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri Rayuwar Ma'asumai alaihimus salam. Shiri wanda kamar yadda aka saba yana zo muku ne daga wannan tasha Alwilaya TV Hausa mai albarka, a inda muke magana da kuma bayani dangane da abin da ya shafi tarihi da sira ta ma'asumai alaihimus salam. Har yanzu dai muna nan muna magana ne akan abin da ya shafi sirar Imam Ali alaihi salam, inda mun yi bayanai masu kusan faɗi za a ce dangane da abin da ya shafi yaƙin Badar da kuma ainihin rawar da Imam Ali alaihi salam ya taka, wanda kusan mun karkare a zaman da ya gabata inda muka kawo wata ruwaya da take magana akan Ali alaihi salam ɗin da kansa ya nuna mamakinsa akan wato waɗannan mushrikai ɗin, akan ƙarfin halin waɗannan mushrikai ɗin, domin mun riga mun sani cewa wannan shine ainihin yaƙi na farko na musulunci. Yaƙin Badar shine yaƙin farko da musulunci ya kara da kafirci ko da mushrikanci. Wato tun sanda Allah ya aiko annabinsa annabin rahama suke ta fuskantar uquba da azabtarwa da wahalarwa da waye da sauransu dai. Da haka mushrikai kusan lokacin su ne suke ta cin karansu ba babbaka, har ta kai ga sun kori musulmi daga birninsu na asali Makka suka koma Madina. To kuma suna Madina ma still dai kuma suka ga cewa to bari kuma su zo su rusa su, su murƙushe su. Naka suka haɗo runduna ta mutum 1000 da manya-manyan makamansu na wancan zamanin da ƙarfinsu da komai nasu, suka tunkari wannan al'umma ta musulmi waɗanda suke mutum 313. To shi yasa Imam Ali alayhi salam yake nuna mamakin su cewa waɗannan mutanen sun ga mun kashe gwarazansu, mun kashe jarumansu, tashin farko gashi mun aika su lahira, har da mariƙin tutarsu shi ma mun aika shi lahira, amma tattare da haka suna ta ƙara yunƙurowa kuma muna ta aika su lahira. Shi yasa Imam Ali alayhi salam ya nuna mamakinsa. To a wannan yaƙi da Imam Ali alayhi salam a cikin mutum 70 da ya aka rawaito a cikin tarihi cewa an zubar da mushrikai 70 a wannan yaƙi na Badar, to Ali alayhi salam shi ya kashe 50 cikin 100, domin ko ya kashe mutum 35, ko dai kai tsaye ya kashe su ko kuma ya dafa wajen kashe su. Kuma wannan tare da cewa musulunci yawa hidima, kuma abin alfahari ne ga musulunci da musulmai. Shi ya sanya ma hatta ma a zaman da ya gabata, idan masu kallon masu girma sun bibiye shirin namu sun ga inda muka yi magana akan irin ta kai ga annabi ya yi takbiri lokacin da Imam Ali alaihi salam wato ya sari ɗaya daga cikin mushrikai ya kai shi ƙasa, Hanzalatu. Sai da ta kai manzan Allah ya yi takbiri, wato wani abu ne na alfahari, wata jarumtaka ce, wata gwarzantaka ce Ali alaihi salam ya nuna. To wannan abu da Ali alaihi salam ya yi shi ya taka rawa kuma wajen jawo masa wato ana iya cewa kamar ƙiyayya daga ɓangaren mushrikai waɗanda suka yi saura har ƙarshe aka zo nan gaban da za mu yi magana akan fatahu Makka da irin rawar da Imam Ali alaihi salam ya taka a ciki. Ta kai ga lokacin nan al'amari ya riga ya ci ƙarfinsu, in ma dai ka musulunta wato ko kuma ya zamana kana cikin ƙasƙanci.
Wasunsu suka amshi musuluncin dai sama-sama, amma wannan ƙiyayya ɗin da wannan damuwar cewa wannan fa shi ya kashe mana gwarazanmu, shi ya kashe, kamar yanzu misali ita Hind matar Abu Sufyan, ya kashe ɗan ƴan uwanta guda biyu, ya kashe ɗan uwanta, banda sauran waɗanda ya kashe. Don haka wata ƙiyayya ce ta taso a wannan lokacin ga Ali alaihi salam, wanda a hankali insha Allah za mu shiga bahasi da bayani dangane da irin waɗannan abubuwan da suka wakana da kuma irin matsalolin da ya fuskanta daga gare su. A kusan abin da za mu ɗan karkare da shi dangane da abin da ya shafi yaƙin Uhud shine cewa a cikin mutum 70 ɗin nan da aka kashe, Ali alaihi salam shi ya kashe mutum 35, shi ya kashe wato 50 cikin 100. Kuma dukkansu Ƙuraishawa, mushrikan Makka wanda ake takama da su, ake tunƙaho da su. Bayan nan za mu matsa gaba zuwa ga yaƙin da ake kira Gazwat Uhud. Shi ma ɗan za mu tsakuro ne abubuwan da suke da alaƙa da irin rawar da Imam Ali alaihi salam ya taka a wannan yaƙi da kuma ainihin falalolinsa a cikin wannan yaƙi, wato falalolinsa da suka bayyana a cikin wannan yaƙi. Za mu ga cewa kamar yadda littattafai suka naƙalto cewa su mushrikai abin nan da ya faru na yaƙin Uhudu ya tayar musu da hankali ba ɗan ƙarami ba, ya jefa su cikin wato firgici, kuma ya sanya sun fara tunanin cewa to wato 'yar manuniya tana ƙoƙarin nuna cewa kenan wannan musuluncin zai zo ya taushe mu. Don haka sai ya zamana sun ta yin ƙoƙari na ganin cewa sun wato haɗa waɗansu, ko in ce wata runduna, domin ya zama sun zo sun yi wa musulunci da musulmi da annabin musulunci kwab ɗaya. Saboda suna ganin cewa wannan ce kawai damar da ta rage musu, cewa yanzu su yi wani yunƙuri mai nauyi, su yi wani yunƙuri mai ƙarfi ta yadda za su tunkari musulmi da musulunci su ga bayansu. Da an yi haka shikenan sai su koma su cigaba da harkokinsu, illa iyaka kawai an ba su dai da juyayi da jimamin rasa gwarazansu. Wannan ya sanya suka haɗa runduna mayaƙa ta mutum 3,000. Mayaƙa 3,000 musamman a wancan, ko a yanzu ma ba ƙananan mayaƙa ba ne, balantana a wancan lokacin duniya gaba ɗaya mutum nawa ne. Sannan kuma su Jaziratul Arab ɗin, wato yankin Larabawan, su mutum nawa ne? Domin a Makka ba za su yi ma iya haɗa wannan mutum 3,000 ba, sai da suka yi mai abu ke cewa abin nan, wata kalma da ake cewa, ko a ce sai da suka yi gangami suka haɗo da maƙotansu gefe da gefe Makka da sauransu dai, suka yi taron dangi dai, suka yi gangami na taron dangi, suka haɗa mayaƙa mazaje mutum 3,000. A cikin wannan mutum 3,000 akwai mutum 200 waɗanda suna kan dawakai ne su kawai. Akwai kuma waɗanda suna kan wato a raƙuma. Suka tunkari wato musulunci da musulmai domin su ga bayansu. An ce wannan yaƙi ya faru ne a ranar Juma'a, bayan sallar Juma'a, ko kuma a ce shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake ya samu labari, sai ya wato ya nemi shawarar sahabbansa, sannan suka yunƙuro suka fita. Thumma azama alal qital. Bayan an yi sallar Juma'a, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar birnin Madina. A cikin wannan tafiya yana tare da abin da bai gaza wa dakaru mutum 1,000 ba. A haka suka tunkari, suka tafi, suka kama hanya zuwa Uhud.
Kuma shi wannan yaƙi ɗin, kamar yadda ya zo a tarihi, an fara shi ne a wato 7 ga Shawwal shekara ta 3, wato bayan shekara ɗaya da wancan yaƙi na Badar. Mushrikai suka yunƙuro, suka ga cewa to yanzu shekara ɗaya da rusa mana manya-manyan mutanenmu da kashe mana su, na haka yanzu dole ne mu yunƙura maga bayan manzon Allah da mabiyansa. Sai ya zama a shekara ta 3 bayan hijira, 7 ga Shawwal, wannan yaƙi aka yi shi tsakanin musulmai da kuma su ɓangaren mushrikai kenan. To shi yaƙin Uhud yadda ya faru shine, ana magana cewa akwai wani dutse da shi ake kira Jabal Uhud, wanda a wajen gari ya zama na lokacin da annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya suka isa wannan guri, wannan dutse, su kuma mushrikai suna nasu ɓangare ɗin, inda dama wani abu burgewa, za a iya kiran shi abin burgewa, wanda yanzu wasu daga cikin azzaluman na zamani ba ma sa ko kula wannan ƙa'idojin da waɗannan sharuɗoɗin na yaƙi, wanda ko a zamanin jahiliya ana mutunta irin waɗannan abubuwan. Ba wai kawai da an taho don za a yaƙi tsakanin wannan runduna da wannan runduna, da an taho kawai sai a fara bugawa ba, a fara karo ba. A'a, sai kaga akwai nau'i na tattaunawa ma, akwai maganganu da za su biyo baya. Sannan kila ma za a tsara a ce to yanzu tun da mun haɗu da dare ko da yamma, a bari sai gobe a fara yaƙi. Duk irin wannan kuma ana girmama su. Akwai batun cewa banda yara, banda mata da sauransu, wanda a musulunci ma har da cewa ma hatta shi kansa wanda ya zo ya tunkare ka a wajen yaƙi, ya fuskance ka, kafiri ne ko kowane irin nau'in maƙi dai da yake nuna adawa shi ga musulunci, in ya tunkaro ka makaminsa ya faɗi, to kai kuma kai ma ka ɗaga masa ƙafa. Wato ana so ne ya zama na an samu adalci a tsakani. Wancan ya zama gwarzo ne, namiji ne, baligi ne, wannan ma ya zama namiji ne, baligi ne, wannan da makami, wannan ma da makami. Ta yadda in makamin wancan ya faɗi ma, an so ka ɗaga masa shi, kai hannu ya ɗauko makamin shi. Ya zama na dai ba wai ƙoƙarin ka shine kawai kai ka kashe ba kawai. Musulunci ba haka yake so ba. Shi ya sanya tare da sun haɗu, annabi ya zo da mutanensa sun zo wajen wannan dutsen, su ko mushrikai su ma sun zo sun tsaya a nasu ɓangaren. Sai ya zama annabi a daidai wannan lokacin ya umarci wasu daga cikin sahabbansa akan cewa ku wannan yanki na sahabbai, ku ɗin nan na umarce ku da ku hau kan wannan dutse, ko a wane yanayi aka samu kai ku ci gaba da wanzuwa akan wannan dutse. Wannan tarihi ya tabbatar da wannan abin da ya faru, cewa annabi ya umarci wani yanki, wani ɓangare na sahabbansa cewa ku ku hau kan dutse, wannan dutse na Uhud, ku hau kansa kuma ku ci gaba da wanzuwa akan wannan dutse har sai na ba da umarnin ku sauko. A kowane irin hali aka samu kai, ku ci gaba da wanzuwa a nan. Wannan shine umarnin annabi a gare su. Amma me ya faru? Na'am, tashin farko an fara yaƙi, wato bayan an gama sassaita komai yaƙi ya fara. Da aka fara yaƙi, Allah ya ba al'ummar musulmi nasara, tare da cewa waɗancan sun yi shiri na musamman, sun yi taron dangi, sun nemo mataimaka daga ɓangarori daban-daban daga wajen Makka. Ga su sun kai su 3,000, ɓangaren musulmi su 1,000. Amma Allah ya ba al'ummar musulmi nasara. Tashin farko al'ummar musulmi suka yi galaba akan mushrikai, har ta kai mushrikai sun fara guduwa, suna arcewa, suna barin dukiyoyinsu, guzurinsu da dawakansu da raƙumansu. Wannan abu shi ya ja hankalin wasu daga cikin waɗancan sahabban da ke kan tsauni, suna hango mai ke wakana tunda suna sama, a kan idonsu ake komai. Yanzu sun ga gashi mushrikai sun baza a guje, sun bar dukiyarsu, sun bar raƙumansu, sun bar kaza ɗinsu. Wasu daga cikin musulmi sun tafi ma sun fara tattaro kama a matsayin ganimar yaƙi. Tsautsayi da kuma dai in ce a rabon ayi, kamar yadda Bahaushe ke faɗa, sai wasu suka kwaɗe ta akan cewa aiko gaskiya gashi can fa ana rabo, gashi can ana wasosan dukiyar mushrikai saboda sun gudu. To me zai hana mu ma mu je mu kwashi namu rabon? Wasu suka ce to aje mana, wasu suka ce annabi ya ce mu tsaya. Aka ce to amma ai gashi Allah ya ba da galaba.
Da haka gashi ma har sun gudu. Aka ce eh, duk da haka na annabi cewa mu tsaya kan dutsen nan, kowane hali aka samu kai a ciki mu wanzu a nan har sai in shine ya ba mu umarnin mu sauko. To sai ya zamana dai waɗanda suke ganin cewa lallai tun da an yi nasara suka zama su suka yi galaba da yawan su, in ba a ce su dukansu ba, sai suka sauko su ma suka tafi ana rububin ganima. To a irin wannan lokacin ne da yake shi annabin rahama ɗan gatan Allah, Allah yana sanar da shi abubuwa. Don haka ba wai haka nan siddan annabi ya umarci sahabbansa su tsaya a kan wannan tsauni ba. A'a, Allah ya riga ya labarta mishi cewa mutanen nan fa ko da kuka gansa a nan sun zo suna yaƙar mu, muna fuskantar juna, muna gaba da gaba da su. Ai akwai wasu tsiraru, wasu ɗaruruwa da suka ware suka ce su koma su biyo ta bayan ku, wanda ya kuma dutsen shine ya shiga tsakaninku da su, ba za ku hango su ba ma damar kuna ƙasan dutsen. Don haka sun kasa al'ummar su ne kusan kashi biyu. Waɗannan sun fuskanci musulmi gaba da gaba, waɗancan kuma sun zagaya sun ɓoye suna jiran su dirfafi musulmi ta kowane hali. Don haka tsayuwar waɗancan da sahabbai da annabi ya umarci sahabbai su tsaya su wanzu a kan tsauni ko a kan dutse, sirrin shine ko hikima ita ce lokacin da waɗannan za su taho kafin su ƙaraso za su sanar cewa to ga fa wasu sun biyo ta baya za su kawo mana hari. To amma yanzu sun riga sun sauka sun baro gurin. To a wannan lokacin ne ya zamana wato reshe ya juye da mujiya, ya zamana musulmi sun shagaltu wajen neman ko wajen ɗibar ganima, sai ya zama mushrikai sun biyo ta baya sun dirfafe su. To yanzu me zai faru? Ga mushrikai sun biyo ta baya, nan su sun saki jiki, hankalinsu ya kwanta, irin ka ci nasu, to ai ka riga ka yi galaba. Don haka duk wani an shagala kuma da kwasar ganima. Don haka duk wannan ƙarfin da wannan jur'a ɗin nan da wannan hoɓɓasa ɗin nan duk ta yi sanyi yanzu. Eh mana, galaba ce, mun riga mun yi galaba, yaƙi ne muka zo gashi tun ba a je ko ina mun yi galaba. Don haka yanzu hankalinmu ya kwanta ya natsu, kawai ɗiba ganima za mu kama hanya mu koma Madina. Don haka yanzu ba ta batun yaƙi muke ba, wannan hamasa ɗin ta yaƙi. Don haka a daidai wannan lokaci ɗin sai ya zama wato an ritsa da musulmi ta gaba da ta baya. Me ta gaba ta baya? Waɗancan sun raɓo ta jikin dutse sun dawo, su kuma musulmi suna sai aka sa su tsakiya. Can waɗancan da suka gudu an fara ƙwalla musu kira, ku dawo, ku dawo, ku dawo. Su kuma waɗannan da suka biyo ta baya sai ya zama yanzu musulmi an sa su tsakiya. Ba gaba kura baya sayaki, in ji Bahaushe. A wannan yanayi ne ya zamana wato za mu yi ishara a kan duk mun yi wannan ne domin ya zama mu ƙara fahimtar gwarzantaka da Imam Ali alaihi salam ya nuna, tare da cewa ba mu da wadataccen lokaci, amma insha Allah a zaman mu na gaba za mu fito da abubuwa sosai. Amma wannan shine ainihin abin da ya faru tashin farko. Sai ya zamana a daidai wannan lokacin nan musulmi sun samu kansu cikin wani irin firgici, saboda mai anyo kansu an fara zubar da su damansu da hagunsu. Na haka me ake yanzu? Yanzu sai ya zama tsoro ya shiga cikin zukatan musulmi. Ana ta abin nan da Bahaushe ke cewa a kafa mai na ci ban baki ba, kowa ƙoƙari yake samu inda zai silale ya gudu. A wannan yanayi ne aka samu da yawan daga cikin sahabbai suka silale domin suna neman tsira da rayukansu, saboda lalle yanayin abin tsoro ne in ba wanda ya nuna jarumta ya nuna gwarzantaka ba, kuma ya zamana ba sauran tsoro a jikinsa a tattare da shi, ko kuma baya fargaba ko baya jin tsoron a shahadantar da shi, saboda ya riga ya samu natsuwa, yana da itminan akan cewa kai tsaye ana kashe shi aljanna kawai zai tafi, zai samu babban rabo a wajen Allah subhanahu wataala. Kuma in ya zamana ba dama mutum ya riga ya samar da kansa tarbiyya ba, to a irin wannan yanayin kawai da dama kawai za a gudu ne. To kuma abin da ya faru kenan, ya zamana da yawan su sun gudu. Amma me ya faru? Ali alaihi salam me ya aikata a wannan lokaci? Insha Allahu a zaman mu na gaba za mu yi ƙoƙari mu fito da waɗannan abubuwa da Imam Ali alaihi salam ya tsayu da su, irin kariyar da ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, irin zubar da mushrikai da yayi a wannan lokaci din, wanda dama ko a wannan ainihin mubaraza din, a wannan yaƙi din na yaƙin Uhud, shi dai Ali alaihi salam shi ne dai ya zamana yana riƙe da Ainihin tuta ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Don haka shi ɗin dai shine maraƙin tuta ɗin, kuma shine wanda yake tsayuwa ƙeƙam, ba gudu ba ja da baya. Ku tarbe mu a zama na gaba domin wato ci gaban shi wannan shiri ɗin. A nan ne muke ban kwana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.